Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 43. Washe gari ma dai Saifuddin da zazzaɓin ya tashi rum a jikinsa, har sai da aka yi wa Dr. Adnan waya domin ya zo ya duba jikin nasa. So sai Dr. Adnan ya yi checking ɗinsa, ganin komai lafiya ya sa shi rubuta wa Saifuddin ɗin magunguna. Na yi miƙa Ahmad ya ce je pharmacy ya sayo. Ba kuma ya samu zazzaɓin ba kuwa face yanayin da ya samu kansa a ciki wanda bai taɓa ba. Hasali kuma hakan ya faru ne ba wai dan ba shi da lafiya ba. Ko wasu masu lafiyan sukan samu kansu cikin irin condition ɗin da Saifuddin ya samu kansa, musamman idan hakan ya zama shine fara sex ɗinsu na farko. Sannan hakan na faruwa idan namiji ya ɗauki tsawon lokaci yana jin sha'awa sannan kuma bai samu yayi sex ba. To a duk lokacin da ya sex da mace, yana zubar da sperm, zazzaɓi mai zafi zai iya rufe sa, wanda kuma zai iya sauka a kowane lokaci. Dan dai Dr. Adnan ya masa fatan sauƙi, daga haka yi wa Ummi sallama ya tafi. Cikin mintuna kaɗan kuwa Ahmad ya kawo maganin. Shi da kansa ya ba wa Saifuddin ɗin magungunan ya sha yana ta tsokanarsa. Haka dai Saifuddin ya ƙare gaba ɗaya wunin yau a part ɗin umminsa. Ba laifi kuma ya ji sauƙin jikinsa sosai. Ƙarfe 8 na dare daidai ya dawo daga masallaci, kai tsaye part ɗinsa ya wuce. Kasancewa akwai wani aikin sirri wanda zai gabatar, domin an sa shi binciken wani rikakken ɗan fashi wanda ya addabi mutane, sannan kuma har zuwa yau an kasa gano inda yake. Saboda haka ne ma aka damƙa wa Saifuddin ɗin ragamar case ɗin a hannunsa, kasancewa sun san ya ƙware wajen iya kwamfuta. Da kwamfuta kaɗai zai iya gano musu inda mutumin yake. Yana shiga ɗaki kayan jikinsa ya soma ragewa, inda ya zauna daga shi sai trikwata da kuma farar singlet. Laptop ɗinsa ya jawo tare da sanya ta a gaba, don ya mai da gaba ɗaya hankalinsa kan aikin da yake yi. Da misalin ƙarfe 9 kuwa Amina ta shigo cikin ɗakin, ganin cewa na gudanar da aiki mai muhimmanci ne sa bata yi ƙoƙarin damunsa ba. Kan gado kawai ta ɗane tare da kwanciya, sama sama ta ɗan latsa wayarta, daga haka bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa Saifuddin har wajen 12 dare yake yana aikin bincike. Cikin sa'a kuwa ya gama haɗa duk wani information da yake so. Don kuwa ya gano inda mutumin yake. Sai da ya tura ogansu komai kafin ya rufe laptop ɗin nasa. Nan ya ɗoro alwala sannan ya zo ya kwanta. Ganin ta haka bata rufe jikinta bai sa shi rufa mata bargo tare da gyara mata kwanciyarta. Cikin mintuna kaɗan bacci ya ɗauke sa. Washe gari kuwa ya tashi da ayyuka masu yawa a kansa, hakan ya sa tun da ya fita daga gidan bai dawo ba sai wajejen 3 na yamma. Nan ma dai part ɗin Ummi ya zauna. Ko da dare ya tafi zuwa ɓangaren su, nan ya samu Amina har ta yi bacci. Ya ji daɗin hakan kuwa, dan dama bai so ya iske ta idanun ta biyu. Gudun kada ta ce za ta ƙara neman wani abu a gare sa. Aikin sa ya ɗan taɓa kafin bacci ya ɗauke sa. Yau ɗin ma dai bai tashi da niyyar zaman gidan ba. Dan yanzu aikin nasa ya ɗau zafi, wani abin dole sai ya fita da kansa ya je ofishin sirri na DSS. Amina ko yau a ɓangaren Ummi ta wuni, ba ita ta koma sashen su ba sai da magariba ta gabato. Tana yin sallah ko ta ɗauki tsuminta ta sha, ta tara da jikinta da turaren ƙamshi. Dan dai ta kimtsa kanta tsaf, dan tana matuƙar begen mijinta. Kwana 3 kacal amma ta yi mugun missing ɗin lallausan jikinsa. Duk da cewa ya jima da dawowa amma bai shigo gidan ba sai da ya sallar isha. Bangaren Ummi je suka ɗan taɓa hira kafin ya koma part ɗin na. Yana shiga ɗakin sai iske Amina zaune akan gado, ta sha ado cikin sleeping dress masu kalar pink. Yau ita da kanta ta haɗa masa ruwan wanka. Ko da ya fito daga wankan, amsan tawul ɗin hannunsa ta yi, dan ta shiga goge masa ɗan danshin ruwan da yake jikinsa. Hakan da ya ɗan kimtsa inda ya hau kan gadon ya kwanta. Ita ma Amina kwanciya ta yi akan gadon tare da zagayewa ya zama suna fuskantar juna. Daren ƙofa ta tare da kama hannunsa ta ɗora akan ƙugunta. Bakinta ta ɗora akan nasa inda ta kamo labbansa tana sucking. Limshe idanunsa ya cikin ransa ya ce, "Oh, ni Saifuddin na ga ta kaina. Na dawo kamar wani alawa ko yaushe tana cikin tsotse ni, ita ko gajiya ma ba ta yi." Amina ko gaba ɗaya ta fara manta inda take, sosai take romancing ɗinsa. Gane abin da take nufi ya sa shi kasa hana ta abin da take so, saboda haƙƙinta ne, idan ya hana ta sai Allah ya tambaye sa. Kamar dai wancan daren haka a wannan daren ma Amina ta more Saifuddin. Ido ya limshe daidai lokacin da ta zauna akan cinyoyin shi suna fuskantar juna. Zaliha yake ji da gani a cikin jikin shi da zuciyar shi. Shi yasa a take lafiyar shi ta harba ya miƙe kam yana ta harbawa da jiga. A jiya zuciya sauke da ƙarfi jin ta haɗe kanta da shi. Yana mai mamakin duk abin da Amina fa za ta yi mishi ba ta tashi har sai in ya tuno da Zaliha ya kawo ta a cikin ransa. Haka ne yake jin tausayin Zaliha, don wallahi Allah ya san karanta da shi ba zai mata daɗi ba. Ya guzarta kashe bakin tsiwon nan dare ɗaya. Yana ji a cikinsa tabbas Zaliha matarsa ce, za ta dawo da kafafunta kuma zai yi maganinta. Agari yana cikin tunanin Amina ta yi ta buduranta a jikin shi. Ido ya ɗan limshe, sai da aka ɗan zo bakin buda ne sai ya jawo ta jikin shi ya rungume ta da ƙarfi tare da sauke tagwayen numfarfashi. Dangane da gajiyar jiki kuwa sai ma abin da ya karu, don kusan yau zai ce ya mafara nan jin gajiya. San baya son wahala, ba zai ce Amina ba ta gamsar da shi ba, sannan ba zai ce baya jin daɗin kasancewa da ita ba. Sai dai a jikinsa yana jin tabbas akwai wani babban gurbi wanda ba ta cikewa. Haka ne yake ji kamar akwai wani abu da ya rasa, baya jin irin gamsuwar da yake buƙata. Hakan kuma baya rasa nasaba da ba ta iya jure tsawon lokacin da yake buƙata. Yana buƙatar gamsuwa ta sosai da sosai. Ita kuwa Amina mace ce, dole tana da rauni. Wanka ya sannan ya dawo ya kwanta, ajiyar zuciya yake ta saukewa don ya gaji sosai. Ita ma Amina kwanciya ta yi bayan ta yi wanka. Haka take jiran ta kal, ba ta da wani sauran damuwa. Hannun shi ya dan sa a hankali, shafa gefen fuskar ta yi har zuwa wuyanta. Ido ta zuba jajayen labbansa da ba ta gajiya da tsotsarsu. Shi ko janye hannun shi a hankali kana ya gyara kwanciyarsa. Washe gari ku gidan nasu ya karɓi bakuncin Adda Maryam da kuma ya Aminu. Dan dama ya Aminu ya tura Saifuddin sako da kansa ya sanar masa da zuwansu. A ɓangaren Ummi Maryam ɗin ta sauka, cikin girmamawa ko suka gaisa da Ummi. Dan ta ƙara ba su haƙuri akan abin da ya faru, tare da yi wa Ummin murnar ƙarin auren Saifuddin. Hayatuddin da kansa ya je ɓangaren Amina inda ya ce ta zo ta gaisa da Addan Zaliha, wato Adda Maryam ɗin. Jin haka ya sa Amina ta sanya hijabinta, dan ta nufi ɓangaren Ummin. Cikin girmamawa suka gaisa da Amina, Sosai Adda Maryam ta saki jikin da suka sha hira da Amina. Hakan ko yasa Amina ta ji daɗi sosai, take jin ƙaunar Adda Maryam ɗin har cikin zuciyarta. Hira sosai suka sha, sai wajajen la'asar ya Amina ya zo ya ɗauki Adda Maryam ɗin suka koma gida. Turarukan wuta masu ƙamshi Ummi ta haɗa wa Adda Maryam ɗin, saboda Maryam mace ce da ba ta rena kyauta komai ƙanƙantar ta. Komai ƙanƙanta abu idan ka bata za ta nuna maka farin cikinta, kana kuma za ta yi maka godiya sosai. Bayan zuwan su Adda Maryam da kwana 4 ne, Saifuddin ya tura wa Amina saƙo kan cewa ta shirya, yana so za su fita. Ko da Amina ta ga text message ɗin, sosai zuciyarta ta yi fari, wani irin daɗi ta ji, karan farko kenan da za ta fita tare da shi. Wanka ta inda take matsa kanta cikin wani haɗaɗɗen lace mai laushi, babu laifi kuma ta yi kyau. Ko da za su fita sai da ta biya ɓangaren Ummi ta yi mata sallama. Dan ta fito da Saifuddin ɗin ya ce ta same shi a mota. Tana ƙarasawa jikin motar tasa ta buɗe, dan ta shiga ta zauna a gidan baya. Inda shi ma a nan yake zaune, sosai yayi kyau cikin shiga shadda da ke jikinsa. Inda ya kafa hula mai kalar kofi a kansa. Yayi kyau sosai, hakan ne yasa ta kasa ɗauke idanunta a kansa. Shi kuwa kallo ɗaya mata tare da ɗan guntun murmushi kana ya kawo da kanshi. Dan ya lura in ya bar lips ɗin shi kusa da ita za ta cafe su, yanzu ta yi sabon nata. Sule direba ne ke driving ɗinsu kai tsaye GRA gidansu Baba Malam suka nufa. A gaban tambatsatsen gidan Sule direba ya tsaya tare da danna horn. Cikin mintuna kaɗan aka wangale masa gate ɗin ya tura hancin motar ciki. Yana gama daidaita parking ɗin motar ko ya buɗe ya fito. Zagayewa inda ya buɗe Saifuddin ɗin murfin motar tare da fito masa da kekensa. Cikin nutsuwa Saifuddin ɗin ya hau kan keken. Amina kuwa da kanta ta buɗe murfin motar ta fito. Sosai ta shiga ƙarewa yanayin gidan kallo. Tabbas gidan yayi kyau, cikin ranta ta ce, "Zan so ganin wannan Zalihan. Idanuna sun zaƙu da son ganin ta sosai. Ina son ganin ta sosai a zahiri ido da ido. Ko dan daga me take da shi wanda ya ɗauke hankalin Saifuddin da dangin shi. Wai an kwaso ta ta zo ta gaida iyayen kishiyarta. Wannan abu yayi masifar ci mata rai. Ba dan ma Ummi ta gaya mata gidan su Zaliha za su je ba, da ita zatanta ko dan wani gadin za su je. Da ita zatanta ko dan wani gadin za su je. To kuma me ya haɗi na da gidan?" Sosai tsarin gidan ya tabbatar mata da nagarta da darajar masu gidan. Zakariya wanda ya fito daga ɓangaren mami ne ya hango su, cikin sauri ya ƙaraso gare su. Fuska ɗauke da tsananin farin ciki ya ce, "Oyoyo Hamma Saifuddin, yau kai ne a gidan namu?" Murmushi Saifuddin ya tare da miƙa wa Zakariya hannu suka yi musabiha. Cikin girmamawa Zakariya ya dubi Amina, fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Sannu da zuwa, Anta Amina." Murmushi Amina ta tare da cewa, "Yau Zakariya, ya makaranta?" Ta san sunan Zakariya ne saboda yawanci tana ganin sa wajen Hayatuddin. Zakariya ne ya musu jagora zuwa sashin Babu Malam. Suna tafi ne tana mai maganar zuciya. "Kalli kanin ta, shi da yake namiji ma yana da kyau, irin kyan da ba a gajiya da kallon fuskarsa. Ina ga ita mace." Sosai ta ji kishin Zaliha da kiranta, tana masifar son Saifuddin, shi yasa kuma take masifar kishin sa. Ya za ta yi da ranta da za ta ga Saifuddin ya shiga ɗaki ɗaya da wata mace sun rufe ƙofa, ina za ta sa ranta? A haka tana zancen zuci suka isa cikin gidan. Kasancewa mami ma ba ta sashen ta, tana can wajen Baba Malam ɗin. Ko da suka shiga da matuƙar farin ciki Baba Malam ya tarbe su, cikin girmamawa haɗi da mutuntawa suka gaisa. Ya ji daɗin ganin su ƙwarai, nan mami ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Ita ma ta ji daɗin ganin su haka nan, sai dai ganin su haka ya sa ta ji sha'awar ina ma a ce Zaliha ce. Tabbas ta san da zuciyar Baba Malam sai ta faka sanyi. Cikin maganar kurame Saifuddin suka sha hira da Baba Malam, sosai Baba Malam yi masa nasiha mai shiga jiki. Mami ko kayayyakin hura ta bata. Sosai ko Amina ta ji daɗi, tabbas ta ga kirkin mutanen. Hakan ne ma yasa ta ɗan ji zafin kishin ta ya ɗan ragu akan ƴar tasu. Don ita zaton ta mami ce maman Zaliha. Dan dai suka yi min sallama, inda habbakin mota su mami da Baba Malam ɗin suka raka su. Kai tsaye gida suka dawo, inda Saifuddin ya masauki a falon Ummi. Washe gari yau ya kama Monday, sannan kuma yau ne Amina za ta fara aiki a nan Federal Medical Center, wato FMC, dan an gama mata komai, inda ku suka amshe ta ba tare da wani matsala ba, saboda takardunta masu kyau ne. Alhamdulillah, a kwana a tashi asarar mai rai. Rayuwa tana ta tafiya, kwanaki sun shuɗe zuwa makonni, makonni sun juya zuwa watanni. Yau Amina da Saifuddin suke cika wata 2 da sati 2 cif cif da aure. Har zuwa yau ko Saifuddin bai taɓa jin san Amina a cikin zuciyarsa ba. Sai dai kuma yana iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke haƙƙinta da ke kansa. Sannan kuma yana jin daɗin aikin da yake yi, ga kasuwancinsa na tafiya. Bangaren Amina ko sosai rayuwa ta miƙa mata. Domin Saifuddin bai rage ta da komai ba, duk abin da take so zai mata. In ta buƙaci nutsuwa da shi ko yana iya ƙoƙarin shi. Kana tana zuwa aikinta cikin kwanciyar hankali. Idan ta dawo daga wajen aiki ko haka Ummi take sa Hayatuddin ya kawo mata abinci har sashinta. Sosai take jin daɗin zama da Ummi da kuma Raliya, wanda yanzu take ji cewa sun zame mata ƴan uwa. Haka kuma a duk lokacin da take buƙatar Saifuddin baya hana ta. Sannan kuma a duk ƙarshen sati yana tambayar ta ko tana da wani buƙata na kuɗi. Ko da ta ce ba ta da shi ko yakan ba ta wasu kuɗi ya ce ta riƙe, wata rana ko za ta yi amfani da shi. Sai dai a cikin 'yan kwanakin da suka wuce gaba ɗaya takan kasa ganewa kanta. Haka nan take fama da matsanancin ciwon kai, sannan kuma ba ta jin daɗi. Sai dai kuma abin bai shiga jikinta ba, don tana yin komanta ba tare da gajiyawa ba. Yau dai tunda ta fito wajen aiki take jin yanayin jiri na ɗan ɗibanta, hakan dai ta share har zuwa kusan la'asar. Jin abin da tsanantawa ne yasa ta tunanin cewa ko dai yunwa take ji. Hakan yasa ba tare da lokacin tashin sai yayi ba ta ɗauki excuse. Kai sai na fifta tara ta nufo gida. Ko da ta shigo gidan ɓangaren Ummi ta nufa, dan hawan ji take cikin ta na murɗawa. Hakan yasa ta alakanta abin da cewa yunwa ce kawai take son takura ta. A falo ta iske Ummi da Hayatuddin wanda dawowarsu daga makaranta kenan. Jakarta ta ajiye, zama ta yi akan sofa tare da ɗan ƙaƙalo murmushi. Cikin san daurewa yanayin da take jin kanta a ciki ta ce, "Ummi, sannu da gida." Cikin kulawa Ummi ta ce, "Yauwa Amina, har kun taso daga wajen aikin?" Girgiza kai ta tare da cewa, "A'a wallahi, kawai dai na ɗan ji yunwa na damuna ne, shine nace bari na gudu gida." Murmushi Ummi ta tare faɗin, "Ayya, sannu. Raliya na kicin, bari na ce ta zubo miki abincin ko?" Ummi ta kare magana cikin kulawa. A kunyace Amina ta miƙe tare da cewa, Bari na je na zubo da kaina kawai Ummi, kada a sa ta wahala. Nan ta miƙe ta wuce kicin ɗin. Ummi ku cewa ta yi, "To ina ga fa gara Sule ya rinka kai miki abinci. Ba na son wani da yin wannan da yake yi." Tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin ta ce, "Ba komai fa Ummi. In ina jin yunwa ina siyan wani abinci. Kin ga wani lokacin kuma ina tafiya da abin da zan ci." Kai kawai Ummi ta jinjina. Saifuddin ku shigowarsa cikin falon kenan yana riƙe da kwalin Hollandia milk inda yake sha kaɗan kaɗan. Daidai lokacin Amina ta fito daga cikin kicin ɗin, hannunta riƙe da plate ɗin abinci. Dan jim ta tare da limshe idanunta. Lokaci guda ta ga wani duhu duhu na neman mamaye ganinta. Ta kuɗe zuwa biyu ta ci gaba ɗaya jikinta ya saki, wani irin jiri mai ƙarfi ya kwashe ta. Dan ta tafi lu ta faɗa kan kujera. Take kuwa plate ɗin hannunta ya faɗi, abincin ya tarwatse a cikin falon. A razana su Ummi da Hayatuddin suka yi kanta cikin tsananin damuwa. Ummi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, Amina, lafiya kuwa?" A ruɗe Ummi ta yi magana tana mai jijjiga Amina. Saifuddin ne tuƙo wheelchair ɗinsa inda ya ƙaraso cikin sauri. Hannunsa ya kai ɗan taɓa fuskar Amina tare da ɗan bubbuga kumatunta. A hankali ta ɗan buɗe idanunta wanda suka yi luhu-luhu da su. Dishi-dishi haka take ganin su. Hannunta ya kamo ya riƙe cikin nasa, cikin kulawa ya ɗora hannunsa akan goshinta. Jin zafi a jikinta ya sa shi ɗago kansa ya kalli Ummi. Jinjina kai Ummi ta tare da cewa, "Hayatuddin, miƙo min wayata na kira Dr. Adnan." Cikin sauri kuwa Hayatuddin ya miƙo mata wayar nata. Dialing number Dr. Adnan Ummi ta yi, bugu biyu ya ɗauka nan ta shaida masa abin da ke faruwa. Cikin sauri kuwa ya ce, "To Ummi, ga nan zuwa." A natsa Saifuddin ya gyara wa Aminan kwanciyarta akan kujera, inda har yanzu yana riƙe da hannunta a cikin nasa. Hakan da ya sa Ummi ta ji wani irin sanyi a cikin ranta, saboda daman burinta ne ta ga Saifuddin ɗin na kulawa da Amina. Cikin mintuna kalilan Dr. Adnan ya iso, har zuwa lokacin ko Amina dishi dishi take gani a idanunta. Jinin da Dr. Adnan ya ɗiba, sannan ya ce zai je cikin ɗin jinin nata yana dawowa, amma kafin nan a sama mata wani abu da ci. Ummi da kanta ta haɗa wa Amina Maltina da madara, dan ta ɗan ɗago ta cikin kulawa ta bata ta sha. Tana gama sha kuwa ta koma ta kwanta. Gefen da Saifuddin ya koma, dan dai suka yi jugum suna jiran dawowar Dr. Adnan, inda duk bayan minti ɗaya sai Ummi ta yi wa Aminan sannu. Turo ƙofar Dr. Adnan ya shigo, fuskarsa kunshe da zallar farin ciki mara misaltuwa. Zama ya akan kujera tare da duban Ummi. Murmushi inda ya kuma duban Saifuddin, cikin farin ciki ya tashi ya rungume Saifuddin ɗin, abin da ya ba su mamaki kenan. Dan janye jikinsa ya tare kamo hannun Saifuddin ɗin ya riƙe, cikin yanayin farin ciki ya ce, "Congratulations my brother. Tabbas ƙarfin ikon Allah ya wuce misali. Alhamdulillah, yau dai ɗaya daga cikin tabbacin da Dr. Akash ya ba mu ya tabbata, saura na biyu. Domin da yadda Allah ka kusa zama baba. Don kuwa Amina na ɗauke da ciki har na tsawon wata 2." Cikin tsananin mamaki Saifuddin da Ummi ke kallon Dr. Adnan. Kai ya gyaɗa Ummi tare da ce mata, "Eh Ummi, mata Saifuddin na da shigar ciki har na tsawon wata 2." Cikin wani irin matsanancin farin ciki Ummi ta ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya, alhamdulillah, sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tabbas kai ne mai kowa mai komai, mai kuma yi a lokacin da ya so sannan ya hana a lokacin da ya so." Da na haƙƙullan farin ciki sun cika idanun Ummi. Shi ko Saifuddin limshe idanun shi yana murmushi mai ɗauke da zallar farin ciki. Hayatuddin ko wani irin tsalle buga tare faɗawa jikin Raliya cikin matsanancin farin ciki ya ce, "Wayyo Allah na daɗi, kashe ni, zan ga ɗan hamma na nima." Raliya ma da matsanancin farin ciki ya sa hawaye suka gangaro daga cikin idanunta ta rungume Hayatuddin ɗin. Duk da cewa ɗazu suka gama faɗa da shi, amma yanzu farin cikin da suke ciki ya goge wannan faɗan. Amina ko jin abin da Dr. Adnan ya faɗa ya sa ta ɓoye kanta cikin hijabi, don wani irin kunyan Ummi ne ya kama ta. Cikin zuciyarta ko wani irin farin ciki ne wanda ba taɓa jin irinsa ba. Ashe zaton ta gaskiya ne ciki ne da ita. Tashi Ummi ta inda ta zo ta rungume Amina cikin matsanancin farin ciki ta ce, "Tabbas aurenki da Saifuddin ya zame mana alkhairi a gare mu. Allah ya miki albarka ya kuma sauke ki lafiya." A kunyace Amina ta ɗan yi murmushi tare da sadda kanta ƙasa. Raliya ko sakin Hayatuddin ta tare da zagayowa ta rungume Amina cikin farin ciki ta ce, "Allah ya sauke ki lafiya antina." A sanya Amina ta rungume ta tare da faɗin amin. Murmushi Dr. Adnan ke ta yi yayin da Ummi ko bakinta ya ƙi rufuwa. Ashe za ta ga jinin Saifuddin ɗinta a duniya? Ta gode wa Allah da ciwon da kasarsa bata shafi lafiyarsa ba. Saifuddin ma murmushi ke ta saki sosai, ji wani irin farin ciki a cikin ransa. Cikin ransa yake ta yi wa Allah godiya da wannan kyauta da ya basa. Na Amur ya shigo iske labari mai matuƙar daɗi, cikin farin ciki ko ya rungume Saifuddin yana mai taya sa murna. Ummi ce ta ce da Raliya ta taimaka wa Amina ta yi wanka sannan ta kwanta ta huta. Hakan kuwa aka yi, Raliya ce ta riƙe ta suka je faɗin su, sannan ita ta haɗa mata ruwan wanka, wanda tana nan har Amina ta fito daga wanka, dan ta kimtsa kanta inda ta haye gado ta kwanta. Sai a lokacin Raliya ta fita dan bata waje ta huta. Ummi ko waya ta ciro inda ta danna nan ba a Darahama kira. Ko da ta san da Adarahama magana cikin Amina, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, har hawaye sai da ta zubar. Dan ta ce tana nan zuwa da yamma. Ummi na gama waya da Adarahama ta kira ya Baffa Ali ta faɗa masa. Ba ƙaramin farin ciki ko Baffa Ali ba, sosai ya ji daɗin magana. Da yamma ko sai ga Adarahama ta zo, rungume Saifuddin ɗin ta tana mai jin matsanancin farin ciki, haka ne ta zauna har kusan magariba sannan ta tafi. A cikin dangi ko kowa ya ji labarin samun cikin Amina sai ya yi murna, sosai 'yan uwa da abokan shi kaf sun cika da farin ciki. Haka dai Amina ke tare nan cikin jikinta, kulawa take samu sosai da sosai daga wajen gaba ɗaya mutanen gidan. A ɓangaren Saifuddin ma yanzu kulawa ta musamman yake bata, duk da cewa ba wai yana wani damuwa da ita ba ne, amma yana kulawa da ita yadda ya kamata. Sannan kuma cikin nata ma ba irin mai laulayin nan ba ne. Tana zuwa wajen aikinta sannan kuma ba ta yarda ta gaza wa Saifuddin ta kowane ɓangare. Naci da jaraba ko sai abin da ya karu. Wani lokacin Saifuddin idan ya ga abin nata yayi yawa guduwa yake sashin Ummi. Ba zai dawo ba ko sai ya tabbatar da cewa ta yi bacci. In gari ya waye ta tafi ta yi mata dariya, ya ce za ta lalata shi daga nan ta huce. Daga can gidan Sassaliya kuwa, su ma murnar samun cikin Adda Maryam suke wanda yake da wata ɗaya, amma saboda yawan laulayin shi duk dangi sun gane.
Inda ya Aminu ke cike da farin ciki, yana kula da matar shi sanyin idanun shi tamkar ransa. A hankali rayuwa ke juyawa, watanni na tafiya tun lokaci ya tafi. Numan. To zuwa yanzu dai Zaliha tana jin zamanta cikin garin Numan ɗin tamkar zaman cikin kurkuku ne, domin hankalinta da nutsuwarta kaf ba sa jikinta. Kullum da begen iyayenta da ƴan uwanta take kwana, musamman a Maryam da suna magana da ita. Tana son komawa cikin ƴan uwanta da yau mahaifinta biyayya, amma sai ta ji ba za ta iya ba. Sauƙin ta ɗaya, tana ɗan samun nutsuwa a cikin musulmai ƴan uwanta na rigar Fulanin nan. Don ko sosai suke sabo da Aisha, sannan kuma tana ɗebe mata kewa. Damuwar da take ciki ta bayyana a jikinta domin ta rame, fuskarta ta yi fayau, sai dai daga ɓangaren kyawunta ko sai dai abin da ya ci gaba. Don wani irin fresh jikinta yayi, komai nata yayi normal. Fatarta ta ƙara haske da shigi sakamakon kayan fruit da take ci da kuma yanayin ni'imar wurin. Ita kanta tana jin sauyi a jikinta sosai. Ramar da ta yi sai sa hancin ta ya ƙara bayyana. Daga gefe ko kullum Aisha sai ta kawo mata abinci daga gidansu. Maliman ko sosai yake janta a jikin ta zo ta same shi a gida har sun dan saba. Yau ma tana gidan su Aisha kasancewa yau Juma'a ne. Bayan an sako daga sallar Juma'a ne Maliman ya iske sa a tsakar gida ƙarƙashin bishiyar cidiya. Bisa dukkan alamu su ma sallar suka yi. Cikin girmamawa suka haɗa baki wurin ce mishi, "Baffa, sannu da dawowa." Murmushi ya tare da mika musu leda cefanen da ke hannun shi tare da ce musu, "Yau sannun ku tagwayen Baffa, kun yi sallah ko?" Murmushi suka yi tare da gyaɗa mishi kai alamin e. Maliman dattijo ne mai karamcin gaske. Har ya wuce sai kuma juyo kalli Zaliha cikin Fillanci ya ce, "Zaliha, ta tawo ki ɗan rubuta min wani abu. Ke kuma Aisha, wanke allon ƙarfen can ki miƙo min." Da sauri suka ce to tare da miƙewa. A hankali Zaliha ta shiga sashen babban. Kan tabarma ta same shi bisa farin buzun shi. Gefen shi ya nuna mata tare da cewa, "Zauna nan, wasiƙa zaki rubuta min zuwa ga sarkin Numan. Dan arnan garin nan sun sa mu a gaba." Cikin ganin girman dattijan ta ce to, kana ya gama ta duk abin da za ta rubuta. Ta rubuta mishi sannan ya kira wani ɗan shi ya kai wa ɗan aikinsa takardar. Har ta yunkura za ta tashi sai kuma ta koma ta zauna jinya ce, "A'a, zauna Zaliha, ta ban gama da ke ba." Murmushi ta tare da cewa to, gyara zaman shi da kyau ya fuskance ta kana a hankali ya ce, "Zaliha." Jinyar da ya kira ta ya sa ta amsa a nutse. Cikin kulawa ya ce, "In na tambaye ki wani abu za ki gaya min gaskiya?" Da sauri ta jujjuya kanta tare da cewa, "Insha Allah zan gaya maka gaskiyar da na sani, kuma ka tambaye ni duk abin da kake so don ka isa ka tambaye ni." Gyaran murya ya tare da cewa, "Ke yar wani gari ce?" Cikin nutsuwa ta ce, "Baffa, ni Bagwambiya ce." Kai ya gyaɗa cikin gamsuwa kana ya ce, "Me sunan mahaifinki?" A take idan ta suka cika da hawaye, murya na rawa ta ce, "Sunan babana Malam Bashir Suleiman Duku." Fuska cike da al'ajabi Malam ya ce, "Ikon Allah, Malam Bashir ne mahaifinki?" Cikin mamaki ta ce, "Baffa, ka san shi ne?" Kai jujjuya mata tare da cewa, "Eh to, ba zahiri na san shi ba. Yana da jin wa'azuzzukan shi a rediyo, shi yasa bai zama boyayyen mutum ba." Sai kuma ya gyara zama tare da zuba mata ido cikin kula ya ce, "To amma me yasa ki daga tambayar sunan shi kika fara zubda hawaye? Kuma me ya kawo ki nan cikin arna kika zauna? Zaliha, ta gaya min me yasa?" Hannun da ta sa ta share hawayen da ke zuba, tana jin sakamakon matsayin babanta mahaifi. Cikin rawar murya ta bashi labarin duk abin da ya faru na sanadin guduwarta, har kwana a gadin da take bata ɓoye mishi ba, ta ƙara da cewa, "Ina so in koma in je in ba baba malam haƙuri in mishi biyayya kan zaɓin da ya min. Amma ji nake ba zan iya ba, gani nake kamar in na koma zan mutu. Na san babana da ƴan uwana duk sun yi fushi da ni." Nisa hawaye tare da gyara zama cikin kula ya ce, "Ai ba za ki koma ba Zalihatu, saboda kafe ki aka yi anan. Matuƙar ba a kare sihirin da ke jikinki ba, haka ba za ki iya wa mahaifinki biyayya ba. Kuma dole ce ta sa ki kai ta gudun ɗakin kina kwana a cikin ciyayi, domin an miki turan sihiri a ƙarƙashin gadonki. Muddin ba kare sihirin ba ɗakin ki zai ke miki duhu, zai na baki tsoro. Kuma sihirin da aka yi miki ma kin gan shi a mafarki, sai in kin manta ne. Ko da yake a rufe baki ma ba za ki iya faɗa kowa abin da yake ji ba. Ni ma kaina yau tsawon wata 3 kenan ina miki tofi cikin abincin da ake miki. Shi yasa kika samu damar yi min bayani da izinin Allah." Shiru ta cikin sanyi ta ce, "Bafa, ba na son mijin da aka haɗa da shi, wanda na ce ma ya taimake ni shi nake so." Murmushi tare da cewa, "Kada ki damu, dukkan wani farin cikin ki yana ƙarƙashin inuwar mijinki da aka aura miki. Na nemi alfarma kada ki sake cewa ba ki son mijinki, kuma kada ki sake cewa akwai wani wanda yake so bayan shi. Ki sa a ranki shine ya taimake ki kuma da shi aka haɗa ki. Sai ki ci gaba da yi wa wancan ɗin addu'a Allah ya azurta shi da mafificiyar aljanna. Allah ya taimake shi fiye da yadda ya taimake ki. Allah ya sa soyayya shi a zuciyar maƙiyan shi. Soyayya ta rinjaye ƙiyasa a zukatan makusantansa. Wallahi in kin masa haka kin gama masa komai. Sannan in kin yi wa mahaifinki biyayya za ki samu dukkan salama. Ki min wani alƙawarin, ni ko daga yau zan fara baki addu'o'i. Insha Allah za ki rabu da duk wani sihiri, za kuma ki koma ɗakin ki." Cikin jin sanyi da tunda ta gudu bata ji ba ta ce, "To baba, insha Allah zan yi mishi addu'a, na gode da taimako." Murmushi ya kana a hankali ya ce, "Akwai wacce ke zuga mahaifiyarki, kuma ta asirce mahaifiyarki ne dan bata isa ta musa mata ba. Duk abin da ta sa ta ko bata so sai ta yi. Amma ina karya abin jikinki, ita ma abin da ke jikinta zai karye. Domin sunan Allah duk inda take zai je ya same ta." Ganin ta yi shiru ne sa shi dan tsahirtawa tare da cewa, "Ko mamanki bata da 'yar uwa da suke tare?" A hankali ta gida mishi kai tare da cewa, "Tana da su, ɗaya musulma ce, ɗaya ko arniya." Murmushi tare da cewa, "Ba shi ba, ai ita hasken addini na nan a jikinta da zuciyarta. Ita ɗaya dai, domin ita burinta mamanku da ku yaranta duk ku yarda ku koma addinin su. To kuma ya riga da Allah ya tsare ku kana mahaifinku a tsaye yake akan ku. Kun kuma samu cikakkiyar tarbiyya." A jiya zuciya ya sauke tare da cewa, "Akwai kuma ƙawayenki, a cikin su wacce kika fi so din akwai wacce ke cin dunduniyarki. Amma da zarar kin samu waraka daga abin da aka yi miki, ke da kanki zaki ji ba kya son mu'amala da ita." Cikin mutuwar jiki ta ce, "Babba, ina son komawa gida." Murmushi tare da cewa, Za ki koma insha Allah. Yanzu za mu fara addu'o'i tsawon sati 2. Daga nan da za mu fara miki rubutu kina sha, duk mafarkin da kika ki sanan min. Kai ta gida masa alamar to. Hira suka yi sosai da babban, nan ta fara fayyace mishi irin yanayin da take jin kanta a ciki. Wanda su da yawa tana jin son komawa gida a ranta, amma sai tana jin kamar kafe ta a garin akai. Cikin son kwantar mata da hankali ya ce, insha Allah zai taimaka mata da wasu addu'o'i wanda za ta na sha, da kuma wanda za ta na yi. Nan dai ta yi masa godiya sosai, don ita kanta tana jin son komawa gida a cikin ranta. Bayan wasu 'yan kwanaki ne kuma babban ya sa Aisha ta yi kiranta, nan ya bata wani ruwan addu'a ya ce tana sha tana shafawa a jikinta. Sai kuma haɗin ayatu shifa da ganyen magarya guda bakwai da kuma Zamzam, ya ce tana amfani da su. Ƙara jaddada mata yawan azkar da kuma zama da alwalayi. Nan dai ta yi masa godiya sosai. Cikin ikon Allah ko yau kwanan ta biyu da fara amfani da magani, sannan kuma tana jin sauƙin wasu abubuwan. Gashi daren jiya ne Adda Maryam ta kira ta a waya, sosai kuma ta yi mata nasiha mai ratsa jiki, wanda kalamanta suka ƙara sanyawa ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 44. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.